Mu dai Peter Obi da Kwankwaso muke, kuma shi za mu daga sama har ƙasa. Shi ne ra'ayinmu a yanzu, shi yake yi da mu, saboda haka za mu yi da shi. Na biyu, duk masu cewa su a kan Tinubu, ni na yi gona, na yi noma bara, na sai taki 35,000, shinkafar buhun a gonan na sai da ita 65,000. Last noma da ya wuce na sai taki 50,000, na sayar da shinkafar kuma 30,000. Akwai abokina a Kantin Kwari da yake gaya mun kwastomansa yana gaya masa bara waccan idan zai sai dila na atamfa roba zai sai da buhun masara 5, amma bana sai ya sai da buhun masara 11 sannan zai iya sayan wannan. Ina za mu je? Duk arewa ba inda aka yi investment akan harkar casar shinkafa kamar Kano. Yau kusan kashi 60 cikin 100 sun rufe.
Kamfanoni.
Kamfanin na Kano. Ai kasuwa muke.
To me alakar wannan da Bola Tinubu misali?
Na?
Me alakar wannan al'amari?
Ai buɗe bodar da yayi aka dinga shigo da shinkafar ba tare da kuma a ƙa'ida. Idan har zaka buɗe boda ma ta shigo, sai ka yi determining ɗin local consumption, local production, sannan ka yi determining gap. Gap ɗin shi zaka shigo da shi ya complementing ɗin local production. Amma ba ka shigo da kaya da ka kuma ka zo ka kashe masu harkar kuma production na gida ba. Ai yadda al'umma muna son komai ya sauƙi, amma da abin da ya kamata gwamnati ta sai ta subsidizing kayan noman ya yi arha, ta ba da duk wani gudunmawa da za ta bayar na taimakon noma yadda zai zamana ko 25,000 ka sai da shinkafa, ya zama manomi dai zai samu riba. Me yasa ba a yi wannan ba? Kuma yanzu duk wannan harkar da ake ciki, jama'a ba kuɗi a hannunsu, saboda a yanzu in a developing economy kamar namu, gwamnati ita ce major player a harkar tattalin arziki. Sai ta yi expenditure strategically wanda zai zamana cewa ordinary mutane za su samu kuɗin da za su je kasuwa, a nan za a samu positive multiplier effect. Amma babu yanzu. Yanzu duk wata kasuwa da na yi challenge, duk wata kasuwa da kake gani, kashi 60 cikin 100 ba kasuwa, ba cinikin. So ina ganin dole muna da buƙatar gwamnatin da za ta zama tana da strategic thinking, wanda za ta zo al'umma su walwala, kaya su araha, sannan masu yin kayan ma kuma su samu riba.
Gwamnatin tarayya jihar Kano suna da ƙalubale duba da wasu 'yan siyasa suna tare da gwamnati, har ma waɗanda kuka da karan batta da su. Ba kwa ganin da aka ce da yawa 'yan siyasa sun yi sosai?
Ai inda hankalinmu za mu zai tashi a ce talaka baya tare da mu, shine inda hankalinmu zai tashi. Akwai wani yanzu, ina jin special advisor ne ko menene shi, yanzu muna magana da shi, sai wani yake cewa yanzu kaga Kwankwaso in yana magana high table ɗin ba kowa, ba waɗansu manya-manya. Sai muke magana, sai ce a iko Allah, ya ce mu ma fa da muka zo mu ne a gabansa a high table ɗin. Haka su abokina ya haya Bagobiri suke faɗa cewa ba kowa a nan, kuma a hakan muka kada kowa. Ai alaji, kai dai kyakkyawan niyya ita ce kawai.
Amma talakawan ana magana waya ƙasa 'yan siyasa ke wani galibi.
Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Yadda Allah muka dogara, Allah shi zai mana, shi ne a akwatin mu, shi ne a zaɓen, kuma shi zai ba mu, kuma Allah idan ya ba mu, shi zai mana kuma.